Suna kira na a waya su ce sun daina aiki da ni, wasu suna cewa na tona musu asiri, wasu suna cewa na ci mutuncinsu. Ya kai mai cewa na ci mutuncinka, zan baka saƙo guda ɗaya. Duk wani ɗan fim da nake tare da shi nake ya sani ba wanda na taɓa faɗa da shi tsawon lokacin da na ɗauka.
Ana ta kirana ana yi wa rayuwata barazana sakamakon gaskiyar da na fito na faɗa a kan mu 'yan Kannywood. Babbar magana. Amdaz, wanda aka fi sani da mawaƙi, ya fito ya tona asiri a kan 'yan Kannywood, kamar yadda a yadda hukumar Hisba ta kira su taron gaggawa, mutane da yawa ba su je ba. Hakan ne ya sa ya fito ya tona asiri a kan abin da ake yi a Kannywood ɗin. Kamar yadda a yanzu haka kuma wasu da yawa sun cire shi daga cikin group ɗin Kannywood ɗin. Wasu da yawa a yanzu haka suna kiransa suna cewa sun daina sa shi a cikin fim ɗinsu da kuma ba da waƙar da suke a yi musu. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji cikakkiyar hirar da aka yi da Amdaz ɗin akan abin da ya faru. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko Amdaz ya cire tsoro, ya cire kunya, ya tona asiri ga 'yan Kannywood a kan abubuwan da yake faruwa, kamar yadda a lokacin da hukumar Hisba ta kira taron gaggawa, a lokacin Amdaz ya je gurin, hakan ne sa ya tona asirin dukkan abin da yake faruwa. Bayan nan kuma da bayanin ya fita, 'yan Kannywood suka cire shi daga cikin group, suka kuma tozarta shi, kamar yadda ya fito ya faɗi abubuwan da aka yi mai. Kamar yadda yanzu haka ga cikakkiyar hirar, ka saurara ka ji dukkan abin da ya faru da shi bayan tona asirin da ya yi wa 'yan Kannywood ɗin.
Alaikum wa rahmatullah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mai magana Abdallah Amdaz, mawaƙin Hausa na Afirka kuma jarumin fina-finan Hausa. Na faɗi wannan magana ko a gaban shi kwamandan Hisba, na ce da irin waccan gayyata suka yi na farko, irin wanda suka yi wa 'yan fim, zan ce ba ni da alaƙa da ita. Gayyata ce wadda ta shafi shugabanci na fim, wanda in takardar an kai musu sun ga cancantar ta na cewa in halatta a wannan gurin, zan halatta. Idan kuma sun ga babu halatta, shugabanci na fim yana da uzurin da zai iya ce mana kan in halatta, kuma in yi masa biyayya in je. Wanda na ƙara maimaitawa na ce ba ma gidan Hisba ba, bisa girmamawa ta dukkan girmamawa ta cewa ina girmama shugabanci, ko gwamnatin jihar Kano ce ta gayyace ni, in dai abin da bai shafi al'umma ba ne, bai shafi addini na ba, bai shafi jama'a ba, bai shafi cikakkiyar kyakkyawar koyarwa ta ɗabi'u kyawawa na Malam Bahaushe ba, ba za a ganni a gurin ba. Kuma na je gidan Hisba ne da raɗin cewa sun aika min da takardar gayyata ta kai da kai mai ɗauke da sunana a jiki. Wanda wannan takarda, Aminu Yakasai ta hannun shi ta fito wannan takarda. Ya kira ni a lokacin, na nuna masa bana nan, sai na ce amma abin da ya kamata ya shine ya yi hoton wannan takarda ya tura min ita ta WhatsApp, insha Allahu in na ga ta cancanci in zo, zan zo. Ya kuma tura min takarda. Da na karɓi wannan takarda, kamar yadda kake gani, wannan ita ce takarda mai ɗauke da hoton sunana a jikinta. Na karɓi wannan takarda, na ce masa insha Allahu zan halarta, kuma na halarci wannan taro. Mun halarci wannan taro da wasu daga cikin 'yan uwa da abokan sana'o'i, wanda wasu shahararru ne amma na bayan fage, kamar irin su Maje Alhaji Hotoro, duk suna gurin, irin su Ahmad Daneji, duk shahararru ne ta ɓangaren wani ta ɓangaren rubutu, wani ta ɓangaren editing, amma suna gurin. Aka kuma nemi ai wakilci na ƙungiya wadda ke da alaƙa tsakanin 'yan fim da su wayannan mutane, wanda na ce ba ni buƙatar a saka sunana ko a ciki, dan wani zai ce shugabanci kake nema ko wani abu da ya kama da nasaba da haka. Aka nemi mutane su yi magana. Jin kalmar da malam ya faɗa cewa ku faɗi tsakaninku da Allah, menene matsalar ku, me kuke son a gyara, me kuke, sai sa mutane suka ji tsoro suka yi furis. Aka rasa wanda zai magana, sai suka nuna ni suka ce wakilce su. To magana aka ce ta ka ji tsoron Allah. Ga duk wanda ya riga ya san ni, ya san wane ne ni, babu girman mai girma, kowane ne, kowane irin matsayi kake da shi a duniya, ina iya tsaya gaban kan kalli cikin ƙwayar idonka, wallahi in gaya maka gaskiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari dukkan bayanin da Amdaz ya yi, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu akan abin da ya faru ɗin.
Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ƙara da ya fito ya tofa gaskiya akan abin da aka tambaye shi, kuma dukkan abin da ya faɗa gaskiya ne, su ne abubuwan da suke damun masana'antar Kannywood ɗin. Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa kuma zaginsa suke akan cewa ya fito ya tona musu asiri akan wasu abubuwan. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa suke goyon bayan Amdaz akan maganar da wasu kuma ba sa goyon bayansa akan abin da ya bayyana. To mai sauraro, a yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Kai bayan wa za ka goya a kan wannan lamarin? Domin wasu da yawa mun faɗa maka suna goyon bayan Amdaz, wasu da yawa kuma ba sa goyon bayansa a kan furucin da ya yi. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.